Jama'a barkanku da warhaka, ga takaitattun labaran duniya da wasanni daga nan BBC. Yayin da cutar corona ke karuwa a biranen Afirka ta Kudu, likitoci na cikin tsaka mai wuya. Za mu je shawarar da likitocin ke bayarwa da kuma ra'ayoyin wasu mutane yayin da aka ɗage dokar kulle a jihar Kano mafi yawan al'umma a Najeriya. Akwai kusan mutum miliyan 10,900,000 da aka tabbatar sun kamu da cutar corona a faɗin duniya. Sannan mutum sama da 552,000 sun mutu. Sannan Afirka akwai mutum sama da 433,000 da aka tabbatar sun kamu, da kuma mace-mace fiye da 10,600 da aka yi wa rajista a faɗin nahiyar. A waje guda kuma, ministan lafiya na Najeriya ya ce wani magani da aka karɓo daga Madagascar, wanda kuma aka ɗauka yana maganin cutar corona, na ɗauke da sinadaran da ake amfani da su wajen magance malaria. Amma ya ce har yanzu gwamnati na gwada tasirinsa akan cutar coronar. Hukumar lafiya ta duniya dai ta yi gargaɗi akan amfani da magungunan da aka ba a yi gwajinsu ba. Shugaban ƙasar Madagascar ɗin dai yana tallata maganin a faɗin nahiyar Afirka. Sannan hukumar lafiya ta duniya ta yi kira da a yi taka tsantsan yayin da jiragen Afirka suka soma zirga-zirga a ƙasashe da dama. WHO ta ce kamata ya ɗauki tsauraran matakai domin hana yaduwar cutar. Tun da ƙasashen Tunisia da Kamaru da Equatorial Guinea da Tanzania da Zambia suka dawo da jigilar ɗaukar fasinja. To a waje guda kuma, gwamnatin Afirka ta Kudu na gargaɗin za a samu mummunar karuwar cutar. Akwai dai ɗimbin mutanen da ke ɗauke da cutar a unguwannin baƙaƙen fata masu fama da talauci a wuraren birnin Cape Town. Ga Muhammad Annur Muhammad da fassarar rahoton Andrew Harding.
Da sanyin safiya a kusurwar kudancin Afirka, masu zamiya kan teku sun dawo da ƙarfinsu, da yake yanzu an sauƙaƙa wasu dokokin kulle a nan. To amma a unguwannin da ke da cunkoson jama'a a gindin tsaunin Tebul, wani tattalin arzikin da yake sarƙe na shafar waɗanda suka fi talauci. A kan wannan titin mun samu ɗaruruwan mutane, matasa da tsofaffi suna layin karɓar abincin tallafi. Me yasa kike zuwa nan?
Saboda ina jin yunwa. Ba mu da kuɗin sayan abinci.
Ba ki da abinci a gida?
A'a, a'a, babu kome.
Sannan a yanzu cutar da aka dankwafar tsawon lokaci a nan a ƙarshe tana ƙara bazuwa sosai. Yawan masu kamuwa da cutar na ƙaruwa a ƙasa baki ɗaya. Asibitocin wannan lardin a zagayen Cape Town sun soma tumbatsa zuwa asibitocin wucin gadi kamar wannan da aka yi a wani dandalin wasanni. Alamar wani kyakkyawan shiri har ya zuwa wani lokaci. To amma tuni ana tilasta likitoci a nan zaɓen majinyatan da za su iya ƙoƙarin ceta.
There is no point to send them back.
Babu dalilin tura su zuwa wani babban asibiti saboda ba su da ma'aikata ko kuma ƙarfin tunkarar lamarin. Don haka sai a kula da su zuwa mutuwarsu. Shawara ce mai wuya.
Hakan kuma saboda ba ku da kayan aiki a nan?
Eh, haka.
Samun wadatacciyar iskar gas abu ne mai wahala. Ya kamata haka ya zama hannunka mai sanda ga ƙasashen Afirka marasa hali.
Like much of the continent, South Africa.
Kamar galibin nahiyar, Afirka ta Kudu ta rage yaduwar cutar tsawon watanni tare da wasu tsauraran dokokin takurawa. To amma abin da hakan ya haifar wa tattalin arzikin na da muni. Don haka a yanzu yayin da aka soma ɗage kullen, cutar ta soma yaɗuwa matuƙa. To amma anya jama'a na ɗaukar barazanar da girma kuwa? A yanzu ta koma gida. Lisanda Jonas tuni tana ta motsa jikinta. A jiya aka sallame ta daga asibiti bayan makonni 2 daga sashen matsananciyar jinya.
Ba sa ɗaukar ta yadda ya kamata kuma za ta kashe ƙarin mutane ko da akan titin da nake zama a halin yanzu. Ina jin mun rasa aƙalla mutum shida sun mutu saboda cutar corona.
A halin da ake ciki, lamarin ya yi wa masu aikin kwashe gawarwaki yawa. Cutar na yaɗuwa cikin hanzari a sauran biranen Afirka ta Kudu, sannan kuma nahiyar da a da ta yi fatan ba za ta fuskanci matsanancin yanayinta ba, na shiryawa babbar annoba.
To za ku iya samun wasu bayanai kan wannan labarin da ma wasu a shafinmu na intanet wato bbchausa.com wanda za ku iya samu a wayanku na salula.
Yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. Wata kotu a Turkiyya ta soma yi wa wasu 'yan ƙasar Saudiyya su 20 shari'a a bayan idansu waɗanda ake zargi da kisan ɗan jaridar nan na Saudiyya Jamal Khashoggi. An kashe Khashoggi mai sukar Yarima Muhammad bin Salman a ƙaramin ofishin jakadancin Saudiyya da ke Istanbul shekaru 2 da suka gabata. Idan aka same su da laifi, waɗanda ake zargin za su fuskanci hukuncin ɗaurin rai da rai. Wasu gidajen talabijin uku a Ethiopia na fuskantar bincike su ma bayan da aka zarge su da rura wutar rikicin kabilanci da kuma addini. Matakin ya biyo bayan kwanakin da aka kwashe ana tashin hankali saboda kisan wani fitaccen mawaki a ƙasar Hachalu Hundessa. An dai samu ɗan kwanciyar hankali, amma masu aiko da rahotanni sun ce har yanzu akwai zaman zulumi sosai a wasu ɓangarorin ƙasar. To daga ranar Litinin mai zuwa wasu ma'aikata za su koma aiki a jihar Kano mafi yawan al'umma bayan janye dokar kulle saboda cutar corona da gwamnatin jihar ta sanar a jiya. Haka zalika, cire wannan doka na nuni da cewar an buɗe dukkanin guraren da aka kulle a baya. Amma dole, dole su tabbatar da matakan kariya a wuraren harkokin nasu kamar yadda hukumomin lafiya suka umarta a Kanan. To ga abin da wasu jama'ar Kanan ke cewa game da ɗage dokar kullen.
Ina godiya da janye wannan doka da aka yi. Harkar nan ta mutane sun shiga cikin matsanani. Abinda sa ban sa face mask ba saboda na san komai na Allah ne, da rashi da samu da kuma kaddara da sa abu rashin lafiya da lafiyar duk ta Ubangiji shi. Allah ne ya ba da lafiya, shi zai kare dan adam kuma shi ke karewa. Muna fata Ubangiji Allah ya kare mu, ya tsare mu, ya kiyaye mu da dukkanin wannan halin da ake ciki.
Mun yi farin ciki, mun ji daɗi, saboda kaga wannan doka da aka saka ya saka wasu cikin halin ni'yasi, amma kaga wannan doka da aka cire yanzu kowa zai kwantar da hankalinsa, ya ji daɗi, ya fita ya sana'arsa yadda ya kamata, ba tunanin yau akwai gobe babu. Sai dai fatan Allah ya sa wannan abu da aka yi an gama kenan, ba za ta ƙara dawo mana ba.
Ni ina ganin wannan abin da ta yi yayi daidai. To amma dai duk da haka ya kamata a ce al'umma su yi amfani da maganar likitoci. Duk abin da aka ce wani masani akan wani abu ya gaya maka cewar ka yi kaza ko ka kiyaye kaza ko kar kai kaza, ya kamata ka yi domin gujewa abin da zai je ya zo.
To masana kiwon lafiya ma na ci gaba da baiwa mutane shawarwarin irin matakan da ya kamata su ɗauka domin hana yaɗuwar wannan cuta bayan ɗage kullen a Kano. Ga abin da Farfesa Isa Sadiq, ɗaya daga cikin 'yan kwamitin yaƙi da cutar corona a Kano, yake cewa.
Ka san gwamnati ita ne haƙƙin mutane ya rataya a kanta. Ta yi la'akari ne da alƙalma da ake fitarwa na kwanakin nan, yawan adadin mutanen da ke kamuwa a kullum ɗin bai yi yawa ba. To saboda haka gwamnati sai ta yi la'akari da wannan, kuma ta dubi sauran al'amura na rayuwa na dangane da abinci da wahalhalu da mutane ke sha. Amma a halin yanzu dole yaƙi ba wai ya ƙare ba ne, ya kamata mu ci gaba da wankin hannu, mu ci gaba da amfani da wannan hand sanitizer da abin fuska da kuma nisantar juna da zaman a gida sai in ya kama dole. Kuma mutane waɗanda suke da yawancin shekaru kamar daga shekara 50 zuwa sama da masu cututtuka kamar na kansa, na ciwon suga, hawan jini, ciwon zuciya da makamantansu, su ya kamata su za su fi ɗaukan matakai na kiyayewa da shiga jama'a. Kuma waɗanda ba sa ma cikin wannan ɗin su kiyaye don su kare musamman waɗannan waɗanda suke cikin wannan nau'i na jama'a. Kar mutane su riƙa shiga taro na ba gaira ba dalili, musamman in ba tare da matakai da ya dace su ɗauka ba. Haka kuma kamar wajen abin hawa, yana da kyau gwamnati ta ce mutane a rage yawansu a cikin abin hawan. Misali, in a daidaita sahu ne ko keke napep, kar ya wuce mutum ɗaya, in tasi ce mutum biyu, in kuma bus bus ne a rage yawan mutanen da kashi 50 cikin 100, wato in da takwas ne su zama huɗu da makamantan haka.
To madalla, za ku samu dukkanin waɗannan labaran ne kuma a shafinmu na intanet wato bbc.com/hausa. Za ku iya tafka muhawara akan dukkanin labaran da ma wasu a dandalinmu na muhawara da musayar ra'ayi wato BBC Hausa Facebook. To ƙarshen shirin kenan gabaki ɗayansa a madadin kowa da kowa. Ibrahim Jinyo ne ke cewa mu kwana lafiya daga nan London.